Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau Juma'a, 4 ga watan Muharram, hijira 1448, daidai da 19 ga watan Jun, miladiya 2026.
Wannan jakan Yawwa, a maida ita ba.
Za mu ci gaba da sauraron karatu a zawiyar maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna radiyallahu ta'ala anhu. Za mu miƙa abin magana ga Alhaji Aminu Muhammad ya buɗe mana da addu'a. Akaramakallahu, bismillah.
فاتحة مع صلاة الفاتح.
Sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, muna cikin sabuwar shekara ta musulunci. Yau 4 ga wata. Yau Shehu zai yi mana karatu ne akan watan Muharram da kuma falalarsa. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي دبر الأكوان بحكمته البالغة الألية، وجدد الأعوام، فكانت لمن تدبر من الأنام إبرا جليا، وافتتحها بالمحرم الحرام المعظم في الإسلام والجاهلية. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق الإنسانية والجانية، سيدنا مولانا وقدوتنا محمد عين الرحمة الربانية، المصلي في مهراب عينها الهوية، التالي السبع المثاني بصفاتك النفسية، وعلى آله وأصحابه بكرة وعشية، والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى قيامة القيامة، حق قدره ومقداره العظيم الأعظمية. أما بعد، ‘yan uwana musulmi maza da mata, masu sauraronmu da masu kallonmu daga nesa, ina gaishe da ku gaisuwa irin ta addinin musulunci, gaisuwa irin ta 'yan aljanna, bayin Allah muminai, Allahumma ja'alna minhum, kuma gaisuwa irin ta 'yan uwa cikin Allah da manzansa da kuma shehu da shehu. Ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Zadakumullahu magfiratan wa faidatan wa rahma.
آمين.
Wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya.
آمين.
Yan uwa, barkanmu da yau Juma'a, 13 ga watan Shaharullahil Muharram, 13, ba uku ba huɗu ba, 3 ga watan Shaharullahil Muharram, shekara ta 1448 bayan hijira, ala sahibiya abdalus salatu wa atammu taslim, wanda ya yi daidai da 19 ga watan Jun, shekara ta 2026, wato miladiya haihuwar Annabi Isa ala nabina alaihi salatu wassalam. Ga mu Allah Tabaraka wa ta'ala ya tara mu bi fadlihi wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi a cikin zawiyan mu mai albarka, tare da 'yan uwa da masoya cikin Allah da manzansa da kuma waliyin Allah da khalifansa, domin mu tattauna da juna, mu tunatar da juna a cikin sha'anin wannan wata da muka shiga mai albarka, shine watan Almuharram, da kuma abin da watan ya kunsu na daga ayyuka irin na ibadu kamar azumi, na fulfuli, zikirori da kuma addu'o'i. Domin shi watan Almuharram wata ne mai girma kuma wata ne mai alfarma, wanda aka haramta yin yaƙi a cikinsa, aka hana shan giya a cikinsa, aka hana zina, aka hana caca, aka hana sata, aka hana ƙarya, aka hana gulma, aka hana tsegumi. Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum. Duk abin da ka san in kai zaka zalunci kanka na zunubi, kar ka yi a rayuwarka gaba ɗaya, kar ka yi a shekara baki ɗaya, amma musamman a cikin watanni guda huɗu: Zulƙida, Zulhijja, Almuharram, Rajabul Fardi. Wannan wata, watan Almuharram, shine wata na farko daga cikin watannin hijira na musulunci guda 12. Akwai watanni 12 na hijiran musulunci wanda farkonsu shine Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Sani, Jumadal Ula, Jumadal Akhira, Rajab, Shaban, Ramadan, Shawwal, Zulqida, Zulhijja. Asalin sunan wannan watan na Almuharram, zamanin shekarun baya, zamanin jahiliya, Larabawa suna kiransa Almu'tamir. Almu'tamir. A lokacin da aka yi idilaƙin sunan Almuharram da sunan Rajab, suna cewa Rajabul Awwal, Rajabul Sani, Almuharram Rajabul Awwal, Rajab Rajabul Sani. Shikenan sai aka ambace shi da suna Almuharram. Menene dalilin da yasa aka sa masa Almuharram? Saboda an haramta yaƙi a wannan lokaci kamun a shafi wato ayar da wata aya. An haramta aikin sabon Allah a cikinsa. Ko da yake dai duk watannin guda huɗu suna da alfarma, kuma Allah Subhanahu wataala ya haramta ayyukan sabo a cikinsu, amma Almuharram yana da wata kususiya ta musamman. Abin da zai nuna maka cewa Almuharram yana da wata daraja ta musamman da matsayi da falala a wurin Allah Subhanahu wataala shine sunansa ma sai da Annabi alaihi salatu wasalam ya raba da sunan Allah, Shaharullahil Muharram. Wannan kawai ya isa a san cewa lallai watan yana da girma. Duk abin da aka haɗa shi da Allah, ko bai da girma, ai yayi girma. In ma shi abin bai kai ba, Allah bai kai ba, Allah ya kai ai. Saboda haka ya ishe mu musan girman watan Almuharram. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiransa Shaharullahil Muharram. Kuma yana daga girman matsayin watan Almuharram da darajarsa da martabarsa da falalarsa, Allah Subhanahu wataala ya yi rantsuwa da shi. Kuma ka san duk abin da Allah ya rantse da shi ai mai daraja ne. Don haka watan Almuharram Allah Subhanahu wataala ya rantsuwa da shi, kamar yadda Usman ibn Muhsin ya rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, lokacin da ya zo tafsirin Suratul Fajri ya ce wal fajr wa layalin ashri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Abdullah ibn Abbas, hibrul umma, Allah ya ƙara mar yadda, da ya zo sai ce wal fajri, wato huwal muharramu, huwal muharramu, yani fajrus sanati. Allah ya rantsuwa da ketowa alfajir ɗin farkon shekara. Allah ya yi rantsuwa da ketowar alfijir ɗin farkon shekara. Wannan wata na Almuharram yana daga cikin watanni guda huɗu masu alfarma, kamar yadda muka faɗi a baya, waɗanda Allah subhanahu wataala ya keɓance su da ambato a cikin littafinsa mabuwayi. A maguzawan jahiliya sun kasance suna girmama wannan wata matuƙar girmamawa, banda cewa waɗansu ba'ari daga cikinsu yuharrimunahu aman wa yuhillunahu aman liwadi'u iddata ma harrama Allah. Wani lokaci suna haramta haramcinsa, wani lokaci kuma sai su halatta haramcinsa. Suna haramta halaccinsa, su halatta haramcinsa, domin wai su cike gurbin abin da Allah subhanahu wataala ya haramta musu, sai su mai da shi makwafin safar, su dawo da safar matsayinsa. Shine Allah subhanahu wataala ya ɓata mafarkinsu, ya saukar da aya yake cewa inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna iddata shuhuri, wato ku sani ya ku jama'ar bayin Allah masu kulawa da ibadu, kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar hajji, kamar aure, cewa ƙididdigar lissafin kwanakin watanni wacce ake ƙirgawa da ita domin a gane shekara idan ta kewayo, inda Allah, a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, 12 shahara, su ne watanni guda 12: Almuharram, Safar, Rabi'il Awwal, Rabi'il Sani, Jumadal Ula, Jumadal Saniya, Rajab, Shaban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Fi kitabillahi, wannan ƙididdiga na lissafi da kaji ɗinnan na watanni 12 tabbatattu ne a cikin littafin Allah, wato Lauhul Mahfuz, haka yake, ko kuma a cikin hukuncinsa, ko kuma a cikin Alkur'aninsa subhanahu wa ta'ala, yawma khalaqas samawati wal arda, tun a ranar da ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai, ya rubuta shi kuma ya tabbatar da shi daga tsari irin na tafiyar wata da kuma iyakance masa masauki A bisa wannan waba'i wanda yake sananne a gare mu na daga tafiyar dare da rana har izuwa yanzu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce minha, daga cikin waɗannan watanni guda 12 da muka ambata na hijiran musulunci, arba'atun, akwai waɗansu watanni guda huɗu, hurumun, masu alfarma a wurin Allah subhanahu wataala. Zalika dinul qayyim, waɗancanan ka haramcin waɗannan watanni masu alfarma guda huɗu shine addini miƙaƙƙe madaidaici. Don haka fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku yarda ku zalunci kawunanku a cikinsu. Kar a sha giya a cikin wannan wata, Allah ya kiyaye. Kar a yi zina, Allah ya kiyaye. Kar a yi caca, Allah ya kiyaye. Kar a yi sata, Allah ya kiyaye. Idan kai kana cikin ammawa, gama garin mutane ke. Idan ko kana cikin khasawa, to kar kai ƙarya, kar kai gulma, kar kai tsegumi. Ka san su amma ba su ɗauki wannan zunubi ba. Su zunubi a wurinsu a sha giya ko a yi zina ko a yi caca. Su kuma keɓantattun bayi sun san ƙarya zunubi ne, sun san gulma zunubi ne, tsegumi zunubi ne. Don haka sai mu kiyaye. Allah subhanahu wataala ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku yarda ku zalunci kawunanku a cikinsu, wato kar ku keta alfarmar da Allah ya ba su, kar ku yaƙi ciki. Duk da dai an yi nuskar wannan aya da faɗin Allah wa qatilul mushrikina kafatan, kuma ku haɗu ku yaƙi mushrikai ga baki ɗayanku a cikin dukkan watanni 12 har da masu alfarma, kama yuqatilunakum kafa, kamar yadda su ma suke haɗuwa ga baki ɗayansu a domin su yaƙe ku cikin watanni 12 har da masu alfarma, ba ruwansu. Don haka wannan shafewa ne ga haramcin yaƙi a cikin watanni masu alfarma, a iya yin yaƙi. Wa'alamu anna Allah ma'al muttaqin, kuma ku sani cewa lallai hakika Allah yana tare da masu tsoron Allah. Allah ya sa mu cikin masu tsoronsa. Ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Abi Bakarata Nufai ibn al-Haris, Allah ya kara mar yadda, a karanto mu ji.
نعم. قال إن الزمان قد استدار كهيئته.
Shi Nufai ibn al-Haris shi ne ya rawaito wannan hadisi. Abin da ya ci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan annabi ya faɗe shi ne ranar hijira, ranar hajjin bankwana, wanda daga shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙara yin hajji ba.
صلى الله
Akwai sanda a hannunsa.
صلى الله عليه وسلم.
Bayan an kammala aikin hajji sai aka ga yayi zane, yayi rawul haka a ƙasa da sandar shi. Sai ya ce inna zamana qad istadara ka hayatihi.
الله أكبر.
Ya ce alhamdulillah, yanzu kam zamani ya kewaya ya kewayo, ya juya ya juyo.
الله أكبر.
Ka hayati, kamar yadda yake.
يوم خلق الله السماوات والأرض.
Kamar yadda yake tun a ranar da Allah subhanahu wataala ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai.
نعم. السنة.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku jama'a, ku sani cewa shekara
12 شهرا.
Watanni 12 ne suka haɗu suka ba da shekara guda.
نعم.
Watanni 12 su ne muka ambata ko?
نعم.
A lissafa sun ji: Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Ula, Jumada Saniya, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja.
صفر، ربيع الأول، ربيع جماد الأولى، جماد رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذو القعدة، ذو الحجة.
Nawa kenan?
12.
Su suka haɗu suka ba da shekara.
نعم.
Shine annabi ya ce ku sani cewa shekara watanni 12 ne suka ba mu shi.
منها أربعة حرم.
To daga cikin waɗannan watanni 12 da suka haɗu suka ba da shekara, akwai waɗansu watanni guda huɗu su kuma masu alfarma a wurin Allah.
نعم. ثلاث متواليات.
Guda uku ‘yan biyu ne da gambansu.
نعم.
An gane ko?
نعم.
Guda uku ‘yan biyu ne da gambansu.
نعم. ذو القعدة.
Zulƙida shine Hassan.
نعم. وذو الحجة.
Zulhijja shine Husaini.
والمحرم.
Almuharram shine gambansu.
نعم. ورجب شهر مضر.
Shi ko Rajab shi kaɗai aka haifa, ba shi da kowa, ba shi da La saniya lahu.
Na'am. Na'am. Alladhi bayna Jumada wa Sha'ban.
Shine Rajab, wato watan Larabawa jikokin Mudaru. An gane ko?
Na'am.
Dan sun fi kowa girmama shi.
Na'am.
Shine wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban.
Na'am. Thumma qala.
To da annabi ya faɗi wannan, alayhi salatu wassalam, kun san idan annabi yana magana, Wallahi har kudaje shiru suke.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi baka jin wani wi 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 wi, shiru.
Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam.
Shiru yake. Manyan shehannanmu wanda suke saduwa da shi suka ce idan ka kunna fanka a ɗakinka ko wani abu yana ƙara, da wani abu zai faru, ka tsarkaka, ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake mahallin, kuma ka karanta adadin da ya dace, kuma ka cancanci ya zo, idan ya taya zuwa baka ƙara jin kukan fanka.
Subhanallah.
Wallahi sai ta yi shiru dole. Ba wanda zai buɗe ƙofa ya buga ta, annabi yana nan ta yi ƙara.
Sallallahu alaihi.
Wallahi ba za ta yi ba, shiru.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba abin da baya girmama shi. In kaga an yi wargi, aljani ne a wurin ko mutum, amma da mala'iku da sauran halitta, jamadatu hazal kauni tadri Muhammad.
Muhammadan kaza al'ujum wal a'jam Allah.
To annabi yana magana an yi tsit, ana sauraron shi. Da ya zo daidai nan sai ya ce me?
Ayyu shahrin hadha?
Sai ya ce wa sahabbansa, wai a cikin wani wata ma muke ne? Wani wata ne wannan?
Allah akbar.
Kuma ya sani ba.
Allah akbar.
Karatu yake so yi, sai ce kai, wai wani wata ne muke ne? Bayan aikin hajji fa aka gama.
Allahu akbar.
An kammala aikin hajji ne wai ke tambaya wai wani wata muke ne?
Allahu akbar. Qulna.
Sai sahabbai suka ce, sai muka ce,
Allahu wa rasuluhu a'lamu.
Allah da manzansa shine mafi sani.
Allah.
Mu ma ba mu sani ba. Kaga ladabi ko?
Allah.
Kaga da irin mu yana wani ya ce a Zulhijja ko Allah da wani a cikin mu yana zai ce Zulhajji muke ya Rasulullah.
Allahu akbar.
Amma da yake sahabbai su sun san karatu, sai suka ce ai wannan ya Rasulullah, Allah ba mu sani ba, ba mu san a wani wata ake ba, Allah da manzansa shine mafi sani.
Allah.
Kaga ladabi, ba su ne mafi sani. Allah da manzansa a alamu.
Allahu akbar.
Allahu wa rasuluhu a alamu.
Sallallahu.
Wanne a ciki? Allah da manzansa shine mafi sani.
Allahu akbar.
To.
Fasakata.
Sai annabi ya shiru.
Sallallahu alaihi wasallam. Hatta dhananna annahu sayusammihi bighayri ismihi.
Sahabbai suka ce wallahi shirin da ya sai da muka ɗauka ma zai canza wa watan suna.
Allahu akbar.
Wallahi sai da muka ɗauka in ya tashi magana zai ce mun canza mara suna, mun maida masa suna kaza.
Allahu akbar. Qala alaysa dhil hijja?
Sai ya ce wai ba watan Zulhijja muke bane ne?
Allahu akbar. Qulna bala ya Rasulullah.
Sai sahabbai suka ce ƙwarai kuwa, ƙwarai ya Rasulullah, shine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine watan Zulhijja ne, watan ne.
Allahu akbar. Qala fa ayyu baladin hadha?
Sai kuma ya dawo ya ce to yanzu wai a wani gari muke ne?
Allahu akbar.
Ka ji wannan magana?
Subhanallah.
Wai a wani gari muke ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani gari ne wannan ne? To garin su ne fa, Makka.
Allah.
Mahaifarsa.
Allahu akbar.
Kamar kai ne fa yanzu ka zo kana tambayan mu wai a wani gari kake a
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam. Qulna.
Sai sahabbai suka ce sai muka ce,
Allahu wa rasuluhu a'lam.
Wallahi mu ma ba mu san a wani gari ake ba ya Rasulullah.
Sallallahu
Allah da manzansa shine mafi sani, mu ba mu san a ina ake ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Allahu akbar.
Eh mana, ka ji ladabi mana.
Fasakata hatta zananna annahu sayusammihi bighayri ismihi.
Sai manzo Allah ya ƙara yin shiru. Sahabbai suka ce wallahi sai da muka ɗauka ma annabi zai canza wa garin Makka suna ne.
Allahu akbar.
Saboda shirun da ya yi.
Allahu akbar. Qala.
Sai ya ce,
Alaysa albaldatu hiya?
Wai ba garinmu ba ne Makka?
Allahu akbar.
Ba ita bace ne?
Allahu akbar. Qulna bala ya Rasulullah.
Sai sahabbai suka ce ƙwarai ya Rasulullah, Makkal mukarrama ce, ita ce.
Allahu akbar.
Garin da ka tsarkake daga barin bautar gunki da aikin maguzanci, shine garin ne.
Allahu akbar. Fa ayyu yawmin hadha?
Sai annabi ya ce to wai a wace rana muke ne?
Qulna.
Ranar babbar sallah fa.
Na'am.
Kai yanzu ranar babbar sallah za ta bace ma?
Subhanallah.
Ai ko wanka da mutane ke da naman kaji da kamshi na nama da suya, ai ba za ka manta wace rana ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce wai shin wai a wace rana ne muke?
Allahu akbar. Qulna.
Sai sahabbai suka ce sai muka ce,
Allahu wa rasuluhu a'lam.
Wallahi mu ma ba mu san wace rana ba ce ya Rasulullah, Allah da manzansa shine mafi sani.
Allahu akbar. Fasakata hatta zananna annahu sayusammihi bighayri ismihi.
Sai annabi ya shiru.
Sahabbai suka ce wallahi sai da muka ɗauka zai canza wa ranar suna ita kanta.
قال.
Daga nan sai ce,
أليس هذا يوم النحر؟
Wai ba ranar suka ba ne? Ba ranar layya ba ne? Wai ba ranar babbar sallah ba ce yau?
الله أكبر. فقلنا بلى يا رسول الله.
Sahabbai suka ce ƙwarai ko ya Rasulullah, ranar babbar sallah ce.
الله أكبر. قال.
Sai ya ce,
فإن دماءكم وأموالكم.
To kun ji inda karatun yake. Wanda ya yi amfani da wannan hadisin da daidai nan zuwa ƙarshe da za mu faɗi, to zai sami yardar Allah.
صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.
Wanda kuwa ya kuskure ya saba wannan hadisi, to sai mu ce Allah ya kiyaye. A saurari wannan jawabin da annabi ke so ya yi wa sahabbai, dan shi ne abin da ya gaya musu na ƙarshe. Shi ne aikinsa, aikin hajjinsa na ƙarshe, daga shi ya ban kwana.
صلى الله
Shi ne ke janyo hankalin sai ce zamani ya juya ya juyo, annabta ta ƙare, walittaka za ta fara.
الله أكبر، الله أكبر.
To.
Yes. قال فإن دماءكم وأموالكم.
Sai annabi ya ce ku sani cewa jinannakinku, wato jinin kowane musulmi da dukiyar kowane musulmi,
وأعراضكم.
da kuma mutuncin kowane musulmi,
عليكم حرام.
Haramun ne a kanku. Daga yau ku sani, jininku, mutuncinku, dukiyarku, kar musulmi ya kuskura ya ci mutuncin musulmi, kar musulmi ya kuskura ya ci dukiyar musulmi ba da yaddarsa ba, kada musulmi ya kuskura ya zubar da jinin musulmi.
الله أكبر، الله أكبر. كحرمة يومكم هذا.
Ya ce kun ga mutuncin musulmi da jinin musulmi da dukiyar musulmi, alfarmarsu a wurin Allah kamar alfarmar wannan ranar taku ce ta yau.
الله أكبر.
Kuna ganin girman babbar sallah a wurin Allah, kuma musulmi ya fi babbar sallah. Musulmi yana da alfarma a wurin Allah. Ku kuna girman babbar sallah, Allah kuma yana girmama musulmi. Don haka ku kiyaye mutuncin junanku.
الله أكبر، الله أكبر. في بلدكم هذا.
A cikin garin nan naku na Makka, kuna girmama Makka, kuna cewa baladullahi haram, garin Allah mai alfarma. Washin ba Ka'abar bace ma ya dube ta ce mumini ya fita?
الله أكبر.
To ku kuna girmama garin Makka, manzo Allah ce shi kuma Allah a wurinsa musulmi ya fita. Don haka yadda kuke kiyaye alfarmar garin Makka, kuke kiyaye alfarmar ranar babbar sallah, ku kiyaye alfarmar mutuncin musulmi da dukiyar musulmi.
نعم. في شهركم هذا.
A cikin wannan watan naku mai alfarma, watan Zulhijja. Kaga abu uku ya ambata ai.
نعم.
Ko ba abu uku bane? Ya ambaci baladikum haza, ko shaharikum haza, ko ba ka ce ba, yawmukum haza, yawmukum haza, baladukum haza, Shaharukum haza, ko?
شهركم هذا. نعم.
To me ya ce kuma a kiyaye? Kaga ya ce a kiyaye mutuncin musulmi, jinin musulmi, ko?
نعم. نعم. نعم.
Sannan ya ce a kiyaye dukiyar musulmi.
نعم.
To da alfarmar garin Makka, da alfarmar ranar suka, ranar layya, da kuma alfarmar watan Zulhijja, kaga abu uku ne masu girma, ko? Sai annabi ya ce to haka suke, yadda kake ganin girmansu a wurin Allah, kuma dukiyar musulmi, jinin musulmi, mutuncin musulmi shi ma yana da girma fiye da waɗannan abubuwan guda uku. Don haka kar wanda ya yarda ya ci mutuncin musulmi, ko ya zubar da jinin musulmi, ko kuma ya ci dukiyar musulmi, ko da kayan gado ne aka bari na wasu yara ƙanana, karkaci.
الله أكبر. وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم.
Sai annabi ya ce amma ku sani, wannan maganar da nake gaya muku ba a nan za ta ƙare ba. Za ku mutu dukanku, kuma za ku haɗu da Ubangijinku, kuma zai tambaye ku wannan abin da na gaya muku. In ba ku kiyaye ba, Allah zai kama ku akan shi.
سبحان الله، أستغفر الله. فلا ترجعن بعدي ضلالا.
Kar ku yadda bayan na bar ku na koma ga Allah, ku koma ku zamanto batattu, alhali na riga na shiryar da ku. A wata riwaya kufara.
الله أكبر.
Kar ku yadda ku koma kafirai bayan na tafi wurin Allah na rabu da ku, bayan Na musuluntar da ku.
Allahu akbar.
Kaga ashe yin waɗannan abubuwan guda uku yana sa mutum ya zama batacce, yana sa mutum ya zama butulu, shi ake cewa kafiri ai.
Na'am.
Cin mutuncin musulmi, wallahi duk ilimin ka zaka zama batacce.
Subhanallah.
Cin dukiyar musulmi ba da yaddarsa ba za ta sa ka zama batacce in baka zama kafiri ba. Sannan zubar da jinin musulmi, wannan dama manzo Allah ya ce ai sibabul muslimi fusukun wa qitalu kufrun. Mutane aka ce yakan musulmi sai su ɗauka sai an ɗauko makami, adda ko takobi ko bindiga. Akwai kalmomin da ake amfani da su sun fi sara da takobi. Ba gara ma ka ɗauko wuka ba ka burma mai a ciki ya mutu musulmi, da ka zo ka riƙa cewa kafiri, mushriki, musulmi kana gaya mar wannan bayan ga abin da annabi ya ce.
Subhanallah. Sallallahu alaihi wasallam.
To.
Yadribu ba'dukum riqaba ba'd.
Kar ku yadda ku zamanto batattu bayana, a ce yau an waye gari ana yaƙi amma tsakanin musulmi da musulmi sashen ku na dukan wuyan sashi.
Ala.
Ku sani.
Liyuballigh ash-shahidu minkum al-ghaiba.
Wannan maganar da na gaya muku a yau a garin Makka a ranar layya a cikin watan Zulhijja ba a nan za ta tsaya ba. Wanda duk ya ganni ya ji wannan maganar daga bakina zuwa kunnensa, to in ya tafi ya je ya gaya ma wanda ba su ji ba, ai ta gaya wa kowa har wanda za su zo ƙarshen zamani su ji wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Fala'alla ba'da man yuballighuhu an yakuna aw'alahu min ba'd man sami'ahu.
Annabi ya ce ba mamaki yanzu ku da kuka ganni kuka ji wannan maganar daga bakina, amma da za ku je ku gaya ma waɗanda za a haifa nan gaba sai su fi kiyayewa fiye da wanda suka ji maganar da kunnensu.
Allahu akbar.
Da yawa hakan za a faɗi magana sai kaga wanda aka gaya maganar bai amfana da ita ba, wanda kuma ya tsince ta can wani wuri sai ya amfana da ita.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda Allah bai sa yana da rabo ba shi.
Allahu akbar.
Shi yasa ka faɗa ɗin ba mamaki wanda kake gaya ba zai amfana ba, amma in ta fita wani can wanda baka ma san shi ba shi sai ya amfana.
Allahu akbar. ثم قال صلى الله عليه وسلم.
To daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce:
ألا هل بلغت؟
Ala, ku ji ku sani ku faɗaka in tambaye ku, wai shin na isan muku da saƙon Allah kuwa?
Allahu akbar.
Ka ji wannan magana? Wai shin na isan muku da saƙon Allah? Ya isar ko bai isar ba?
Ya isar.
Ya isar ko bai isar ba? Wallahi ya isar.
Ya isar.
Gashi saƙon ya zo inda muke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka yan uwa, kowannen mu in ya tashi ya je ya lura da wannan da kyau. Ka kiyaye mutuncin yan uwanka musulmi, ka kiyaye dukiyarsu, ka kiyaye jininsu. Wannan shine abin da ya kamata mu lura da shi da kyau. Kuma shi watan nan da ake magana ba watan Almuharram muke ba?
Na'am.
Shi wata ɗin nan shi ne yake taimaka mana da wata da rana da wata su suke taimaka mana wurin tafiyar da sha'anonin ibadunmu. In ba dan su ba, ba mu iya gane lokacin sallah asuba ko azahar ko la'asar ko magrib ko isha'i da sauransu. Da mai alkawarin ƙarya ya yi nasara, amma rana da wata su suke kunyatar da alkawarin ƙarya, don suna janyo nesa ta zo kusa. Har Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cikin Suratul Baqara aya ta 189: wa yas'alunaka anil ahilla.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى واتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu lazim. Wato wannan aya da aka karanto yanzu tana yin nuni ne zuwa wata matsala wadda Mu'azu ibn Jabal da Sa'alaba, Allah ya kara musu yadda, suka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam a kanta. Me suka ce? Cewa suka yi: ya Rasulallah,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma balul hilalu yabdu raqiqan kal khaydi Wai me yasa wata in ya tashi fitowa bai fito a matsayinsa na wata, sai ya fito wani irin siriri ramamme kamar zare? Me yasa? Me yasa baya fitowa a cike a matsayinsa na wata, sai ya fito ramamme siriri kamar zare? Summa la yazalu yazidu hatta yastawi, sannan ya zamanto baya gushewa, yana karuwa, yana karuwa, yana karuwa har ya cika cip cip ya zama wata. Summa la yazalu yankusu hatta yarja kal khaydi, sannan bai gushe ba kuma ya dawo baya yana ragewa, yana ragewa, ya ƙara ramewa, ya sake komawa kamar zare. Shine Allah ya ba annaba amsa, ya ce gaya musu, yas'alunaka anil ahilla, sahabbanka suna tambayar ka ya annabin rahama sallallahu alaihi wasallam game da hikimar da ta sanya jirajiran watanni suke bayyana a sama sirara da farko, sannan kuma sai su cika da haske, sai kuma su sake komawa kamar yadda suka bayyana da farko din, ba su tsayuwa akan hali ɗaya kamar rana. Kul, to ka ce da su ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, hiya mawaqitu linnasi wal hajji. Ita wata an halicce ta ne domin ta zamanto kamar agogo domin ƙirga lokatai ga mutane. Da ita ne mutane suke sanin kirgan kwanakin makonni da lokutan aure da lokutan idda da lokutan shuka da kuma lokutan girbi da lokutan cinikayya da na azumi da lokutan fitar da zakka da kuma lokutan bukukuwa. Yanzu misali an ce an sa ma wanci ranar aure wata 8, to in babu watan ya za a yi a gane lokaci yayi? Don haka su ne suke nuna wa mutane su gane lokacin bukukuwa da kuma na idoda. Wal hajji, da ita ne kuma suke sanin lokutansu na aikin hajji. Allah subhanahu wata'ala a wannan aya idan aka lura yana ba da labarin cewa shi wata kamar agogo ne ga mutane wato baki ɗaya, sai yake banci aikin hajji a tsakanin abin da watan yake nuna domin mahimmancin aikin hajji ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa kowace shekara da kowane wata da kowace rana da kowane dare da kowane awa ayyuka, wato daga cikin ayyukan da'a na ibada wanda ya dora akan muminai. Allah ka sanya mu daga cikinsu.
Amin.
A cikin waɗannan ibadu akwai wanda an farlanta su kamar salloli guda 5: sallar asuba, sallar azahar, sallar maghrib, sallar isha'i da makamantan wannan. Sannan akwai waɗanda su kuma ba a farlanta su a kanmu ba, a na fulfuli ne, amma akwai watannin da sai watannin sun kama muke yin su, sai watannin sun kama muke gudanar da su. Sannan wato Allah subhanahu wataala ya sanya mana waɗansu aikace-aikace irin na ibadu akan bayi wanda sai wata ya kama muke gane su, kamar azumi, kamar zakka, kamar hajji. A ciki akwai waɗanda ya farlanta suka zamanto dole a kanmu, kamar azumin watan Ramadan, kamar aikin hajji a cikin watan Zulhijja. Akwai kuma waɗanda bai farlanta su a kanmu ba, a an so dai in lokacin yayi mu yi, kamar azumin watan Sha'ban, nisfu Sha'ban, kamar watan Shawwal, kamar waɗannan watanni masu alfarma, kamar wannan da muke ciki Al-Muharram. Sannan Allah subhanahu wataala a cikin suratu Yunus aya ta 5 yana cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wanda ya sanya rana ta zamanto ma'abociyar ƙyalli, wato ma'abociyar haske da ƙyalli wanda yake na asali, kuma ya sanya wata ya zamanto ma'abocin haske wanda yake aridi. Hasken wata bujurwa yake, ba asali ba ne. Hasken rana shine asali, domin wata muridi ne na rana. Wata ba yana karɓan madadi ne daga rana. Idan suka fuskanci juna, ita take ba shi madadi, to sai ya zo shi kuma sai ya ba da haske. Idan lokaci ya yi sai ya wuce kuma, in ta ƙara cika shi sannan sai ya dawo, sai ya ci gaba da ba da wato hasken da yake bayarwa. Shi yasa za ka ga hasken wata yana raguwa yana ƙaruwa, amma hasken rana baya ƙaruwa baya raguwa, haka yake kawai cip cip. Ita rana kamila ce. Shi yasa sunan hasken rana addiya'u, hasken wata annuru. Hasken wata shine mai game ko ina da ina, amma yana tafiya ya dawo. Amma hasken rana shine wanda yake wato tabbatacce. Hasken wata, hasken rana shine mai game ko ina, hasken wata shi kuma shine mafi girma. Wa qaddarahu manazila, kuma Allah subhanahu wataala ya kaddara shi masaukai guda 28 a cikin dare 28 na kowane wata, adadin sinin. An gane ko? Haka ne? Allah subhanahu wataala ya kaddara shi ya zamanto masaukai guda 28 a cikin dare 28 na kowane wata. Yana ɓuya dare biyu idan wata cika zai yi, sannan kuma yana ɓuya wato dare ɗaya idan wata zai nukusani. Lita'lamu adadin sinin wal hisab, domin kusan adadin shekaru da kuma lissafin lokatai na daga watanni da kwanaki da darare a cikin mu'amalanku da harkokinku. Sannan yana faɗi waje annan laila wannan har ayatai.
بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. صدق الله العظيم.
Sadakallahu azim. Ya ce kuma mun sanya dare da wuni su zamanto ayoyi guda biyu masu shiryar da bayi a bisa cikar ikonmu da kuma ƙwarewar hikimanmu. Dare da rana suna bibiyar juna akan ɗan adam domin su kusanto masa da duk abin da ya masa nisa. Kuma dare da rana su suke tsufar da abin da ya zamanto sabo. Duk abin da aka ce ma sabo ne, to dare da rana wata rana sai sun mai da shi tsoho. Ana kwana ana tashi, ba kana yaro ba, shekara ka 12 ko wani za ka ji ana magana shekara shi 42, ana nan sai ka ji ana magana shekara shi 82, ana nan sai ka ji ana magana shekara shi 120. Dare da rana sun tsufar da shi. Allah ya ce muna yin haka ne don ka gane suwaye mu. Eh mana, ka san mu, kar ka bi ta rana da wata ko dare da rana. A'a, muna so ne ka gane mu. Dalili kenan, dalili kenan. Muna yin haka ne don ka gane kamalar ƙudurarmu da kuma ƙwarewar hikimanmu. Shi yasa muke haka. Shi yasa za ka ga fama hauna ayatan laili, Sai muka shafe ayar dare, wato muka tafi da haskenta don saboda su natsu a cikinsa. Wannan babban magana ce, masu tarbiyya sai su bi ta da kyau.
Yes.
An gane ko? Sai su bi ta da kyau. Waja'alna ayatan nahari mubsiratan, kuma muka sanya ayar wuni mai ganar da su abin gani a cikinta saboda haske. Kaga ayar dare ka kwanta ka huta ka natsu a cikin Allah. Ayar rana kuma ka fita ka je ka nemo abin da za ka ci, ka natsu. Da daren nan zai yi yadda aka ce a baccin nan, da za ka tashi da ka gan shi.
Allahu akbar.
Litabtagu fadlan min rabbikum, domin ku nemi falala daga wurin Ubangijinku subhanahu wata'ala da kuma tsururi. Wa lita'lamu adada sinin wal hisab, kuma domin ku san kidayar lissafin shekaru da lissafin watanni da kwanaki da lokutai a cikin ma'amalanku da harkokinku. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, kuma dukkan komai da kuke da buƙatu ya zuwa gare shi a cikin al'amarin addini da duniya, mun bayyana shi bayyanawa, kuma mun rarrabe shi filla filla. Fassalnahu wa qaddarnahu fil lawhil mahfuz.
Allahu akbar.
Tafsilan. Dan haka babu wani abu da zai bayyana a cikin wannan duniyar ta kuru-kuru sai face mun gwargwaje shi a cikin duniyar boyuwa. Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya sa mu gane wannan.
Amin.
A cikin suratul Fussilat yana cewa wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Yana da kyau masu tarbiyya su riƙa bibiyar ma'anonin waɗannan ayoyi.
Yes.
Ka lura da abin da ya ce. Ya ce wa min ayatihi al-layl wan naharu, kuma yana daga ayoyin Ubangiji waɗanda suke shiryar da masana Allah a bisa wahadaniyar Allah ne. Shine dare da wuni, dare da wuni, da rana da wata. Kagan ka ɗauki annubuwatu wal wilayatu za ta baka wani dare da wuni ko?
Yes.
Sannan kuma rana da wata. Sai Allah ce kada ku yi sujada ga rana wala ga wata. Kar ku bauta wa annabta, kar ku bauta wa walittaka, kar ku yi haka. Ku fahimci cewa mun yi haka ne domin ku san wahadaniyanmu. Amma da rana da wata fa innahuma makhluqani mislukum wa in kasrat manafi'uhuma.
Allah.
Da rana da wata ababen halitta ne irinku, ko da amfaninsu ya yi yawa gare ku. Ku yi sujada ga Allah wanda ya halicce su in kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Allah.
Allah kai kaɗai muke bautawa kuma gare ka muke neman taimako.
Alhamdulillah.
Don haka yan uwa, wannan wata na Almuharram kamar yadda muka sani, Allah ya saukar da sura sukutum akan ita wannan wata, akan wannan wata shine suratul fajri kamar yadda aka karanta ɗazu. Wal fajri, Abdullahi ibn Abbas ya ce fajarus sanati, hasken alfijir ɗin ketowar watan Almuharram na sabon shekara. Wa layalin ashirin, wato awa'il zilhijja shine layalin ashirin, darare guda 10 su ne kwanakin nan guda 10 na farkon watan Zulhijja. Wa shafi'i, ya ce yawmu zafi, ranar layya ita ce shafa'i. Wal watri yawmu Arafa, ranar Arfa shine witri. Ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wassalam yana gaya wa al'umma, yana gaya jama'an musulmi, Ya ce iza ra'aytum hilalal muharrami, ya ku jama'an musulmi, idan Allah tabaraka wa ta'ala ya muku muwafaka kuka yi ido huɗu da wannan wata da muke ciki, watan Almuharram, faqulu, ga abin da za ku ce, ku ce marhaban bis sanatil jadida, marhaban bis sanatil jadida.
مرحبا بالسنة الجديدة.
والشهر الجديد.
والشهر الجديد.
واليوم الجديد.
واليوم الجديد.
والساعة الجديدة.
والساعة الجديدة.
ومرحبا بالكاتب والشاهد والشهيد.
ومرحبا بالكاتب والشاهد والشهيد.
اكتبا في صحيفتي.
اكتبا في صحيفتي.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله.
وحده لا شريك له.
وحده لا شريك له.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وأن الجنة حق.
وأن الجنة حق.
وأن النار حق.
وأن النار حق.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها.
وأن الله يبعث من في القبور.
وأن الله يبعث من في القبور.
To kowa ya yi sa'a ya karanta.
الحمد لله.
Amma nan gaba ranan farko ake so aka karanta.
نعم.
Da an ce maka watan Almuharram ya kama, sai ka ce maraba lale oyoyo da zuwan shigowan sabuwar shekara, muna maraba da zuwan sabon wata, muna maraba da shigowar sabuwar rana, muna maraba da shigowar sabon awa, muna maraba da mala'ikun nan guda uku, da mala'ikan da yake rubutu, da mala'ikan da zai karanta a gaban Allah, da mala'ikan da zai ba da shaida. Muna maraba da zuwansu. To ga aiki zan ba ku mala'iku, ku fara tun yanzu. Uktuba fi sahifati, ku rubuta a cikin takardata. Kamar mala'iku sun ce me za mu rubuta, sai ka ce ku rubuta bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ashhadu an la ilaha illallah, ni ɗin nan wani dan wani jikan wani, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika lahu, wato shi kadai ne ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan kuma na shaida cewa annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Wa annal jannata haqqun, na shaida cewa aljanna gaskiya ce, akwai ta. Wa annan nara haqqun, na shaida cewa wuta ma gaskiya ce, akwai ta. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha, na shaida na tabbatar cewa alkiyama gaskiya ce, tana nan zuwa, babu ƙarya ciki. Wa anna Allah yab'asu man fil qubur, na shaida cewa idan an mutu an shiga kabari, Allah zai tada kowa da kowa ranar tashin alkiyama. Sannan Maulana Sheikh Ahmad Tijani sahibul qurbi wat tadani sakana Allahu min faidi madadi bi azamil awani, an rawaito cewa idan watan Almuharram ya kama ranar farko, sai karanta Fatiha kafa ɗaya, Salatul Fatihi kafa ɗaya, sai karanta Ayatul Kursi 360, amma kowace da bismillah, kowace da bismillah. Bayan ya kammala sai ce Allahumma.
اللهم.
Ya muhawwil al-ahwal.
يا محول الأحوال.
حول حالنا إلى أحسن الأحوال.
حول حالنا إلى أحسن الأحوال.
بحولك وقوتك يا كبير يا متعال.
بحولك وقوتك يا كبير يا متعال.
يا عزيز يا مفدال.
يا عزيز يا مفضال.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Yadda kuka jin nan ma'ul ainaini shi ma haka yake yi, amma akwai ɗan bambanci. Za ka ji wasu kalmomi babu su a cikin wancan na ma'ul ainaini. Sannan yan uwa, ana so idan watan Almuharram ya kama, kuna ji ko? Idan aka ce maka yau watan Almuharram ya kama, to ana so a yi nafila raka'a shida, sallama uku. Nafila raka'a shida, sallama uku. Kowace raka'a a karanta Fatiha, Ayatul Kursiyu da qul huwallahu Kafa 11. Kowace raka'a Fatiha, Ayatul Kursiyu, Qul huwallahu 11. Da an idar sai a ce Subhanal malikil quddus.
سبحان الملك القدوس.
Subhanal malikil quddus.
سبحان الملك القدوس.
Subhanal malikil quddus.
سبحان الملك القدوس.
Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح.
Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح.
Subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh.
سبوح قدوس رب الملائكة والروح.
Kafa 33.
Na'am.
Haka ake yi. To sannan ana so a yi azumi a cikin wannan wata, don wato idan aka lura tun a farkon karatu mun ce Annabi ya raba watan da sunan Allah, shaharullahi ko? To me ya dace a yi a cikin watan Allah? Azumi. Domin a cikin ibadu azumi ne Allah ya ce nashi ne, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni ne zan sakanta da shi. Shahrul harami mubarakun maimunu, was-sawmu fihi mudha'afun masnunu, wa sawabu sa'imuhu liwajhi ilahihi fil khuldi inda malikihi makhazunu. An karɓo daga Ibnu Sa'ad ya ce wata rana wani mutum ya zo wurin Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce ya amiral mu'minin, akhbirni shahran asumuhu ba'da Ramadan. Da Allah sarkin muminai, ka gaya mini banda watan Ramadan wani wata ne kamata in azumce shi baki ɗayan shi? Sai Sayyidina Ali ya ce laqad sa'alta an shay'in ma sami'tu ahadan yas'alu anhu ba'da rajulin sa'ala anhu rasulullah, sa'ala anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal in kunta sa'iman shahran ba'da Ramadan fasumil Muharram. Ya ce wallahi ka yi tambayar da mutum ɗaya ne taɓa yin ta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna zaune ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, banda watan Ramadan wani wata ne kaga ya dace in azumce shi baki ɗaya? Sai Annabi ya ce in kunta sa'iman, in kana so ka yi azumi shaharan wata guda cur ba'da Ramadan, bayan watan Ramadan, fasumil Muharrama, ka azumci watan Al-Muharram, fa innahu shahrullahi, domin watan Al-Muharram watan Allah ne. Wa fihi yawmun, a cikin watan Al-Muharram akwai wata rana, akwai wata rana ita ce Ashura, akwai wata rana ita ce Ashura. Taba qaumun, waɗansu mutane sun yi zunubi sun tuba, Allah ya karɓi tubansu. Wa yutabu ala akharin, sannan Allah yana jiran waɗansu mutane na ƙarshen zamani su zo su ma su tuba, Allah ya karɓi tubansu. Don haka yan uwa mu tuba, Allah mun tuba. Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi. Sannan Imam Muslim da Tirmizi da Abu Dawud da Nasa'i da Ahmad sun rawaici hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abdalus siyami ba'da shahr Ramadan shahrullahi al-muharram wa abdalus salati ba'da al-faridati salatul layl. Ku sani cewa mafificin azumi bayan azumin watan Ramadan babu kaman yin azumin wannan watan na Almuharram. Sannan mafificiyar sallah bayan sallolin da aka farlanta a kanmu babu kamar sallar dare. Fa inna kibaran nasi billaili shuguluhum ruku'un wa auradun taral kulla akhlasa wazal abdu dulal laili yasharu munshidan kifana.
صفالي حب الهاشمي وأخلصا له القلب مني الحب حين تخلصا. أبيت أراعي النجما ليلا مغردا وما صدني من لام أو من تنقصا. فإن كبار الناس بالليل شغلهم ركوع وأوراد ترى الكل أخلصا، وذا العبد طول الليل يسهر منشدا، قفا نبكي أو زيرا لله ترقصا، وذلك داء أصله حب أحمد
صلى الله عليه وسلم.
ولست وحق الحب لله مخلصا، وذلك داء أصله حب أحمد، ولست وحق الحب لله مخلصا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب ثم من قد تخصصا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحب ثم من قد تخصصا. حق قدره العظيم.
Mutane an ce musu wato ƙiyamun laili, sai su ɗauka sallah ce kawai ƙiyamun laili. Ba haka ba ne. Idan kowa ya bacci da daddare, ka tashi ka dinga tuna laifukanka, kana kuka kana tuba, ƙiyamun laili. Idan kai mugu ne, in dare an yi bacci ka tashi ka dinga tunani ya za ka daina cutan mutane. Idan kai mara kunya ne, idan dare ya yi kowa ya bacci, ka tashi ka yi nadama, ka yi ta tunani, kana zikiri, ya za ka daina rashin kunya, ka daina raina iyayenka. Ƙiyamun laili ne. Karatun Alkur'ani cikin dare ƙiyamun laili ne. Salatin Annabi cikin dare ƙiyamun laili ne. Ambatan Allah ƙiyamun laili ne. Ballantana yaban manzan Allah ƙiyamun laili ne babba. Shi yasa Shehu yake cewa wato wazal abdu dulan laili yasharu munshidan. Waye ya kamata ya karanto mana wannan harafin? Ga su sha'iran da yawa, ga lokacin mu yayi, kuma mutum da ya zamu ɗauka. Waye za a bamu ya karanto mana? Na'am, Malam Sani. To Malam Sani, an ce kai za ka yi. Bismillah. Ina yaran nan? Ku zo. Bibiyu.
Allah Allah ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Allah safali ya hubbul hashimi wa akhlasa lahu alqalbu min alhubb hina takhalasa. Allah ya Allah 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 ya Allah Allah أبي ترى النجم ليلا مغردا وما ساد من لام أو من تنقص. الله الله يا الله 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 يا الله الله فإن كبار الناس بالليل شغلهم ركوع وأولاد ترى الكل أغلاسا، وذا العبد طول الليل يسهر منشدا كفاناك أو زيرا لا يترقص. الله الله يا الله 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 وذا العبد طول الليل يسهر منشدا كفانا أو زيرا الليلة إن ترقص، وذلك داء أصله حب أحمد، ولست وحق الحب لله مخلصا. الله يا الله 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 يا الله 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 عليك صلاة الله ثم سلامه وآله وصحبه ثم من قد تقصص. الله الله يا الله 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 يا الله يا رسول الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله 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 سيدنا محمد رسول.
Ya gane wannan ya fi kowa wayo a wurin. To Kabiru, kai ma kai mana.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله صفى لي يهم الهاشمي وأخلص له القلب من الحبين تخلص.
الله لا إله إلا
تخلص.
الله لا إله إلا الله.
الله صفى لي يهم الهاشمي وأخلص له القلب من الحب حين تخلص.
الله لا إله
حين تخلص.
الله لا إله إلا
الله. أبيت أرى النجم ليلا مغردا وما صادني من لام أو من تنقص.
الله لا إله إلا الله لا إله إلا
من تنقص. الله. فإن كبار الناس بالليل شغلهم ركوع وأورد ترى الكل أخلصا.
لا إله
ترى الكل أخلصا.
الله لا إله إلا الله.
الله وذا العبد طول الليل يسهر منشدا كفانا أوزرا لله ترقصا.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الله وذا العبد طول الليل يسهر منشدا كفانا أوزرا لله ترقصا.
الله لا إله
إلا ترقصا.
الله لا إله إلا الله.
الله وذلك داء أصله حب ولست وحق الحب لله مخلصا.
أحمد، الله لا إله
لله مخلصا.
الله لا إله إلا الله.
الله وذلك داء أصله حب أحمد، ولست وحق الحب لله مخلصا.
الله
لا إله
لله مخلصا.
الله لا إله إلا
الله. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ثم من قد تخصصا.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا
يا الله عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب ثم من قد تخصصا.
الله لا إله
من قد تخصصا.
الله لا إله إلا الله.
الله الله
لا إله إلا الله. الله لا إله
إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله الله
لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله.
To yan uwa, mun kai ƙarshen zamanmu. Akwai addu'o'i wanda su mun saba karanta su, wanda Malam radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya fitar mana shekara fiye da 20, duk wata sai mun sanar. Na san wannan kowa ya haddace ko? Sannan malam ya yi magana dama a cikin banda addu'o'in da ya fitar, ya ce akwai waɗansu abubuwa guda biyu da ya kamata kowa ya yi idan aka shiga sabon shekara. Shine almuhasabatu wa azamul muraqabati. Wato muhasaba shine ka duba ka ga shekarar da ta wuce me ka tsinana wa kanka da alkhairi tsakaninka da Allah. Kai wa kanka hisabi, ka zauna ka yi tunani. Sannan muraƙaba kuma ka kalli gashi yanzu a shiga sabon shekara, me ka shirya za ka yi tsakaninka da Allah. Can ka binciki abin da ka yi na kurakurai, nan kuma ka kalli yanzu za a shiga sabon shekara, za ka ɓata ta da gulma da ƙananan maganganu da tsegumi da batsa da fira da wanda ba san damansu ba balle hagunsu. Sannan malam ya ce akwai sallah da ake kiranta salatu shukuri, wadda insha Allahu ita ma mun saba yin magana a kanta. Raka'a 2, raka'a 4, raka'a 6 zuwa 8. Manzo Allah ya yi su duka. Saboda haka ba sai mun yi magana akan wannan ba. Kuma ina ganin kamar Ashura zai kama rana ita yau kenan, ranar Juma'a, ranar Ashura rana ce mai girma. Ana so ka samu wani sharifi ka ziyarce shi a matsayin Imamul Hussein, ka yi masa hidima, ka kyautata masa. Ka samu wani sharifi ka je ka gaishe shi, ka je ka ziyarce shi, ka yi masa hidima. Saboda haka yana da kyau a tsaya a lura. Rana ce da Allah yake karban addu'a. Kuma na san duk ɗan Najeriya yana cikin damuwa ko da ke kuna ga kaman ba kwa ciki. Na ga kowa tsaf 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 tsaf. Na'am? Oh, alhamdulillah. To masha Allah. Saboda haka kun ga a ranar Ashura ne fa Allah ya karɓa addu'an Annabi Adam. A ranar Ashura Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da Annabi Nuhu daga ruwan dufana. A ranar Ashura ya ɗaukaka Annabi Idris zuwa sama. A ranar Ashura ya fitar da Annabi Yunus daga cikin kifi. A ranar Ashura Allah ya warkar da Annabi Ayyub da ya addu'a. A ranar Ashura Allah ya halakar da Fir'aun da ya kubutar da Annabi Musa. Kaga ashe watakila mu ma yanzu za mu zauna mu ci gaba da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da Allah subhanahu wataala ya ga dama sai ya halakar da suwana suwana suwana. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ina ruwansa? Duk abin da ya dame ka ko kar ka zagi kowa. Kuma babban matsalar shine mafi yawancin wannan damuwar da kake gani laifinmu ne. Wallahi muna danganta ta zuwa gwamnati ne kawai. Wallahi laifinmu ne. Wallahi laifinmu ne.
Kana zaune kana zumbura baki, kana zaune ana zalunta ka, kai kuma ka zalunci matarka, zancen banza. Ka zalunci 'ya'yanka, ka zalunci mutane, wani ma uwarsa ma zalunta. Kuma kana zan maganan wani shugaban wanda bai ma san ka ba kai. Miliyoyin mutane aka bashi amana, kai ko ƙwaya biyu da yara uku ko huɗu duk ka cuce su. Kuma kana zargin wanda shi miliyoyi aka bashi, ya kyautata ma wasu, wasu ya munanawa. Kai ko duk amana da aka baka ma ka ci. Matsalar fa wani abin daga wurinmu ne. Sannan duk wata addu'a da ka sani, in babu annaba a cikin ta ba ta karbuwa. To wanda za a kai wa kukan a yayi shi fa ake tabawa. Ya kake kawo gwamnati cikin matsalar da ba ruwanta ce? Su musamman mu, babban damuwanmu an kwashe kuɗi ba a ba mu ba. Shugaban ƙasa wani ɓarawo ne ya kwashe kuɗin ƙasa. Ha, ya kai ka gane an kwashe kuɗin ƙasa? Kai ma ɓarawon ne kenan. In kai ba ɓarawo ba ne, ya za ka gane ɓarawo? Wanda arzikin shi ke wurin Allah, yaushe zai gane an kwashe kuɗin ƙasa? Don haka ni ina ganin mu tuba. Bayan mun tuba, ɗazu mun yi magana cewa kuya kuya kunnan zaka ga wannan abokin wannan ne, wannan abokin wannan. Duk wanda ya san yana da aboki ɗaya, biyu, uku a cikin wannan watan su haɗu, ba sai sun yi wani abu. Duk wanda ka san kuna tare group ɗaya, ku haɗu. Suratul Kahfi muke nema miliyan 151 akan Allah ya dawo mana da zaman lafiyan ƙasanmu, Allah ya kiyaye mana mutuncinmu da addininmu. Al'adunmu sun ɓace, sun lalace, tarbiyyarmu ta lalace. Ɗan musulmi yanzu ko 'yar musulma mace yanzu in ta yi magana sai ka ɗauka ba magujiya ce, ɗazu ta musulunta. Wallahi kwata-kwata ba maganan tarbiyya yanzu. Al'adunmu duka babu, hatta sana'o'i. Da muna yara mun san wasu sana'o'i, yanzu duk an daina wannan sana'o'i. Kowa ya zauna bai da sana'a. Saboda ka ta'addanci da an yi motsi ta'addanci sai mutum ya ce gashi. Kowa nema yake wanda zai sa shi aikin ta'addanci. Ka ji wani ne yake waya, ya wuce yana waya, "Salamu alaikum, kuɗin nan fa wallahi ba a samu wanda zai karɓe su ba." Ashe wani yana tsaye dama yana cikin damuwa, ce wallahi ba a samu wanda zai karɓe su ba kuɗin nan. Eh, ai dama miliyan ba miliyan 5 ka bayar ba, to ai ka ce mara imani wanda zai iya komai, wallahi ba a samu wasu ce. Ya za ka ce ba a samu ba gani? Ya za ka ce ba a samu ba gani? Saboda yana cikin kunci. Don haka ku je, in kun ga zawiyoyi za ku rarraba, ku je a rarraba. In kuma kun ga abokai abokai za su yi, a dinga dai tara adadin, amma a daina zagin gwamnati, a daina zagin wani mahaluki. Mu kalli laifin kanmu, mu ta addu'a, mu ta addu'a. Duk abin da zai kawo addininmu, ƙasanmu, mutuncinmu matsala, ba ruwanmu, kowane ne, Allah ya mana maganin shi. Amma kar mu ce wai wane ne. Da yawa za a ce wane ne matsala, alhali ba shi ba ne matsala, saboda abu ne ɓoyayye, ba wanda ya sani. Shi Allah shi ya san hakikan matsalar. To kawai sai mu ce Allah mu dai gashi muna addu'a, amma kai ka san matsala, kai mana maganin ta. Allah ya kiyaye mu, Allah ya ba mu sa'a. Muna gaida bakinmu da suka zo daga wurare daban-daban, musamman akwai babanmu Saidi Malam Muhammad Tukur Muhammad, hafizahullah wa ra'ahu. Akwai Saidi Muhammad al-Bashir Aramma al-Muqaddamul Baraka da ya zo daga Azare. Akwai Saidi Muhammad al-Kabir Da'iratul Kubra, shi ma daga Azare, mai almajirai. Akwai Saidi Malam Muhammad Misbahu daga Maradi, Nijar. Akwai Saidi Malam Mahadi daga Zandar, shi ma daga Nijar. Sannan cikin gida akwai wato 'yan uwanmu da suka zo daga zawiyanmu mai albarka, zawiyar Rigacikun, wato zawiyar Sheikh Malam Ibrahim Babba, Allah ya kara masa lafiya. Akwai Sheikh Tijani Ibrahim, akwai Malam Abubakar Adam, akwai Shu'aibu Abubakar, akwai Awwal Yusuf Bello da sauran 'yan uwa dai waɗanda Lokaci ba zai ba mu kama sunansu ba, amma za mu yi addu'a Allah ya saka kowa da alkhairi. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جددا محمد آل أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.